Albishirinku, yanzu lokaci ne na kankare muku kurakuranku da goge muku kurakuran naku, a share muku su cikin littafin da ake rubuta kurakuranku kamar ba ku taɓa aikata su ba, sannan a ɗaukaka muku darajojinku duniya da lahira. Ya zo cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim shi ya ruwaito wannan hadisin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Manzo Allah ce, shin ba zan sanar da ku abun da Allah yake kankare kurakuran bayinsa da su ba? Wa yarfa'u bihi darajat. Manzo Allah ce, shin ba zan sanar da ku abun da Allah yake ɗaukaka darajojin bayinsa da su ba duniya da lahira? Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, a sanar da mu. Sai manzon Allah ce, isbagul wudu'i alal makarihi, wato cika alwala lokacin sanyi. Lokacin da ake sanyi ba ka son taɓa ruwa, amma ka daure kai alwalarka cikakke kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to ka sani wannan alwalan kankara ne ga kurakuranka. Wannan ruwan alwalar na goge maka ne kurakuranka a cikin littafin da ake wato rubuta kurakuran naka, kamar baka taɓa aikata su ba ka za a goge maka su. Sannan kuma wannan alwalar, ka sani, na ɗaukaka maka darajojinka ne a wajen Allah duniya da lahira. Sai na biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, kasratul khuta ila masajidi, yawan tako zuwa masallaci. Duk lokacin da kake tako zaka tafi masallaci don kai sallar jam'i, to ka sani wannan takon na kankare maka kurakuranka ne, sannan na ɗaukaka maka darajojinka ne a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Tafiya masallaci domin sallar jam'i to kankara ne ga wato kurakuran bawa, sannan ɗaukaka ne ga darajojinsa wajen Allah duniya da lahira. Sannan na uku, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, wantizaru salati ba'da sala, wato jiran sallah bayan kai sallah. Misali, kai sallar mangariba, sai ka zauna a masallaci kana jiran isha, kana ta ambaton Allah har sai da kai sallar isha tukunna ka fita masallaci. Ko kuma kai sallar azhar, sai ka zauna a masallaci kana jiran wato a la'asar, har sai da kai la'asar tukunna ka fita wato masallaci. To ka sani wannan zaman kankara ne ga kurakuranka, sannan ɗaukaka ne ga darajojinka a wajen Allah duniya da lahira. Ko kuma mace ce ta yi sallah a gidanta, sai ta zauna inda ta yi sallah tana jiran wani sallah, har sai da wani sallah ya shiga tukunna ta sallata ta tashi a gurin, to ita ma za ta samu wannan falalar. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa zalikum ribat. Manzo Allah ce kowane ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka guda uku, kowane ɗaya daga ciki a matsayin ribat yake. Menene ribat? Shine wato lokacin da ake gwamza yaƙi tsakanin musulmai da kafurai, mutum ya je tsaya akan iyakan musulunci yana gadin iyakan musulunci. Ko da kafurai za su kawo wa musulmai hari, to fa da shi za a fara, ko shi ko kafurai, saboda mai shi yake kan iyakan musulunci yana gadi. To wannan babban aiki ne a musulunci, yana da ɗumbin lada. To manzon Allah ce kowane ɗaya daga cikin waɗannan ayyukar to a matsayin ribatu yake, za a baka ladan jihadi, za a baka ladan ribatu, ladan wato gadin iyakan musulunci lokacin da ake gwabza yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Kana zaune a gidanka kana samun ladar jihadi. Allahu akbar. Da haka ƴan uwa, mu mayar da hankali, waɗannan ayyukan suna da falala ƙwarai da gaske a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan duk lokacin da ka koyar da wani abokinka wannan hadisi, ko ka tura masa, ko ka sanar da shi, ko ka tunatar da shi wannan hadisin, ka sani zai samu wannan ɗumbin ladan, za a kankare masa kurakuransa. Sannan kai ma za ka samu wannan ladan, kuma za ka kankare maka kurakuranka, saboda kai ka sanar da shi, ko kai ka koyar da shi, ko kai ka tura masa. Saboda ma'aiki ce, addalu alal khairi ka fa'ilihi, dukkan wanda ya nuni zuwa ga wani aikin alheri, manzon Allah ce to za ba su lada kamar shi ya aikata wannan aikin alherin. Da haka ƴan uwa, mu koyar da abokanmu da masoyanmu da ƴan uwanmu wannan hadisi. Muna fata Ubangiji Allah datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.